Ba shi da abokin haɗaka, zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na maimaita shaida akan haka, gabanmu na tabbatar da haka. ‘Yan uwa, na san wani yana cewa, to yau kuma me zai ce? Ko ba haka ba? Muna godiya ga na'ibi. Rana ita yau bana nan kuma ya muku bayani. Na je Kaduna ne, wayanda suke bibiya na a Facebook ma sun ga abin da na je na yi a Kaduna. Ba wai kamar yadda wasu suke tunani ba, cewa an kama malam, to kayan wa na ɗauka da za a kama ni? Cewa na yi kawai a daina kashe mutane. Yau abin da zan faɗa, ban sani ba ko mala ya ɗan leƙa wayata ne ya gano irin hanyar da zan bi. Zan yi magana ne akan tausayi, 'yan uwa. Abin da ya sa kaga idan wani abu ya faru a ƙasan nan muke damuwa shine muna jin tausayi. Tausayin wa? Zawarawan da ake kashe musu mazaje a mayar da su zawarawa. Abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? Ban ji ba. Iyaye, abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? ‘Ya'yanmu ƙanana 'yan shekara 10 da ake ɗibansu a kai su daji, abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? Sojojinmu da suke fuskantar wannan miyagun mutane, wani lokaci har ma a kashe mana soja, abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? To bari ma an gaya muku wani abu. Su shugabannin namu abin tausayi ne ko ba? Saboda Allah zai tambaye su. To amma abin da ya cuci ƙasan nan shine marasa tausayi sun yi yawa. Marasa tausayi. Za ka yadda da ni cewa duk wanda yake ɗauke da bindiga yake kashe mutane bai da tausayi? Ko yana da tausayi? Bai da tausayi. Za ka yadda da ni in na ce da kai wanda yana ji ana kashe mutane bai damu ba, bai da tausayi. Wanda yana gani ƙasa tana lalacewa amma baya so a gaya wa shugabanni cewa ku gyara, yana da tausayi? Bai da tausayi. To amma maganganun da muke yi, alhamdulillahi, mun yadda a ce mun yi amfani da wasu kalmomi watakila waɗanda wani bai ji daɗinsu ba, amma suna yin amfani ko ba su yin amfani? Suna yin amfani. Saboda wanda yake so ya yi gyara amma bai gane cewa abin ya kai haka ba, in ya ji maganar sai ka ga an tashi an yi wani abu. Yanzu an ɗau mataki a Zamfara, ana ƙoƙarin ɗauka a Katsina. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ba? To irin wannan matakai muke so a ci gaba da ɗauka akan duk ɗan ta'adda. Wata ƙa'ida da nake so ku ginu a kanta akan tausayi ita ce, in kuna son Allah ya tausaya muku, ƙasan nan ta dawo inda take bisa taimakon Allah, to ku ji tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, sai na sama ya tausaya muku. Muna roƙon Allah ya tausaya mana. Kuma ku lura, tausayin nan da muke magana a kan shi, farko tukun kama ce ta Allah. Allah mai tausayi ne. Duk wanda baya jin tausayi, Allah ba zai ji tausayin shi ba. Daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Rahman, mai tausayi. Kuma wani abu, duk addinai, in dai an jingina addini zuwa ga Allah, To wannan addinin yana karantar da tausayi. To ya za a ce muna zaune muna gani kullum ana kashe mutane, ba za mu tausayawa iyalansu da ake barinsu babu mai kawo musu abinci, ba za mu tausaya wa 'yan gudun hijira, ba za mu tausaya wa? Dole mu tausaya, saboda muna so Allah ya tausaya mana. Da haka muna addu'a sojojinmu da suke fuskantar wa'annan 'yan ta'adda, Allah ya agaza musu. Allah ka taimaki sojojin Najeriya. Allah ka taimaki sojojin Najeriya. Allah ka ba su ikon yin rugu-rugu da 'yan ta'addan Najeriya. Kuma maganan a tausayawa 'yan ta'adda fa babu shi, babu ita kwata-kwata, babu ita. Su sun tausaya mana? Saboda haka kuna so a tausaya musu? Me kuke so a musu? Ai kace-kace da su domin ƙasanmu ta zauna lafiya. An yanke wayan sadarwa a wasu wurare, mutanen sun shiga ƙuncin rayuwa, amma murna suke yi saboda suna son su zauna lafiya. Don haka idan za a yanke wayar Najeriya gaba ɗaya, in za a cire a komar da mu ba waya a Najeriya na tsawon shekara 10, idan wannan zai sa a daina kashe mutane a Najeriya, muna goyon bayan ai haka. Mu abin da muke so, a daina kashe mutane a Najeriya. Kuma lokaci yayi da za mu gane su wane ne na cikin gari waɗanda suke so a ci gaba da kashe mutane. Wanda duk kaji yanzu yana wani surutu, da can ana kashe mutane bai taɓa cewa komai ba, yanzu ya zo yana eh, to yanzu me za ka ce mana yanzu? Da can me yasa ba kai magana ba ana kashe mutane? Ran ɗan Najeriya, ya kamata 'yan uwa ku sani, ran ɗan Najeriya wani abu ne wanda Allah yana kishinsa kamar yadda yake kishin kowane rai na ɗan adam. Mu daɗin abin shine ba ma goyon bayan a kashe wani mutumi a Najeriya, kowane ne shi, sai idan ya keta dokar Najeriya. In yana ɗauke da makami, to sojojinmu su bindige shi tunda yana neman ya kashe mu. In ya yi laifi, a kai shi kotu, kotu ta hukunta shi. Wannan shine ka'idar da muke tafiya a kai, wanda haka tsarin mulkin ƙasa ya ce. Kamar yadda na ji na'ibi yana magana ne, ya ce masallacin nan ba a ƙin gwamnati. Bari in gaya ma wani abu, ni zan iya ce maka babu masallacin da ake taimakon gwamnatin Najeriya kamar masallacin nan, domin mu ba munafukai ba ne, ba ma ɓoyewa a zuciya mu zo mu faɗa a lasifika don su ba mu na cefane, sannan kuma idan mun koma gida ce ai to ai Najeriya ce. Najeriya ai ku kuka lalata ta, ba wani wanda ya lalata Najeriya sai ku, waɗanda suke zuwa gaban shugaba suna masa munafunci. Mu muna masa addu'a Allah ya taimake shi. Ko a huɗubar da aka ta yi zafi ɗin ta kewaye Najeriya, ai mun faɗa, mun ce in yana son ya cika alƙawuran nan, Allah ya taimake shi. Da haka yanzu ma za mu masa addu'a. Ya Allah, wannan bawa naka, Allah ka shiga tsakanin shi da munafukai waɗanda suke zuwa su dinga. Allah, muna roƙonka, wannan bawa naka, Allah ka haskaka masa yanda zai ci nasara. Ya Allah, wanda zai biyo bayan shi, Allah ya Ubangiji, ka zaɓa wa 'yan Najeriya wanda zai haɗa kan 'yan Najeriya. Allah ka zaɓa wa 'yan Najeriya wanda zai ƙarasa duk abin da wannan ya fara na alheri, wanda zai gyara duk abin da wannan ya yi na kuskure. Mu muna ƙaunar mutum, ba ma ɗaukan shi mala'ika. In muna ƙaunar mutum, ba ma masa zikiri irin wanda ake wa Allah. Ka wuni ba ka yi zikirin Allah ba, ka zo kana cewa gwamna, gwamna ko kansila, mu ba mu iya wannan ba. Allah muke yabo, su kuma na gwamnati muna musu addu'a. Amma duk lokacin da muka ga gaskiya, ka san sauran za mu faɗa, saboda mu magana cefane ba matsalar mu bace.
Mun yi tarbiyar gidanmu, sun iya cin lami da ɗumame, ba sai mun ci kaji ba. Mun iya shiga mota ta tsaya a hanya, mu dira, mu taru wata mu tafi. Mun iya sa riga gwargwado, ba sai mun ƙura riga ba. Wayanda suke son su tara abin duniya kuma a jikin daga rayuwar Annabi Musa na gaya wa mutane shine talauci ba dalili bane na cewa a kashe mutane. Ga Annabi Musa ya shiga talauci amma bai kashe mutane ba. Dan me za a dinga kashe mutane a Najeriya? Mu damuwar mu kenan. Yin ɓanna. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki sojojin Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki 'yan ciki na ɓoye ɗin nan. Ka sa ko su na ɓoye. To su ma Allah ka taimake su su gano masu ɓanna. Waɗanda suke ma'aikatan gwamnati, duk wanda yake zagawa ya taimaki 'yan ta'adda da labarin Najeriya, Allah ka tona asirin shi. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda suke ba wa 'yan ta'addan nan taimako, ko a ina suke, Allah ka tona asiransu. Muna son Allah ya taimake mu ya ba mu Najeriya wacce take kowane ɗan ƙasa yana zaune lafiya. Ba ɗan Najeriyan da za a kashe. In ma wani ya kashe ɗan Najeriya, lallai ne a je a zaƙulo shi ko a ina yake. Kuma mu muna ganin jinin 'yan Najeriya iri ɗaya ne. Ba jinin gwamna bai fi na talaka ba, jinin malam bai fi na mamu ba. Don ka sa alkyabba sai jininka ya fi na mutane daraja? Don ka ci zaɓe sai jininka ya fi na mutane daraja? Duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, dole ne a tsare masa ransa da dukiyar shi da walwalar shi. Wannan shine alkawarin da kuka yi 'yan siyasan mu, kuma shine muke roƙon Allah ya taimake ku ku cika wannan alkawari. Wannan shine matsayar mu. Mu ba mu taɓa cewa muna neman shugabanci ba, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da jam'iyya. Duk jam'iyyar da kuka zaɓo ta ta zo, to ta saurari huɗubanmu. In ta yi mai kyau, ba za mu tsaya muna cewa kaza da kaza ba, sai mu koya muku ruku'u. Idan ta yi mara kyau, to a nan fa dole mu yi magana. Saboda likita ba zai zo yana cewa ka samu lafiya ba, in kana da lafiya likita ba ruwan shi da kai. Amma kana yin ciwo fa, to dole fa ya maka allura. So da haka mu likitoci ne na al'umma. Abin da kuka yi ba daidai ba shine muke magana a kai. Abin da kuka yi daidai, to wannan shikenan. Muna nan dai bainal busharati wan nazara. Mu muku albishir cewa in kun bi Allah za ku shiga aljanna. In kuka bari ana kashe mutane za ku shiga wuta. Wannan aikin mu kenan. Kuma a lokacin da muke yi, ba ma tuna cewa kana da wani abu, saboda muna tuna wanda ya fi ka. Idan azaba kake da ita, muna tuna azabar Allah. Idan kuma rahama kake da ita, to muna tuna rahamar Allah. Yanzu rahamar ka za mu nema ko rahamar Allah? Azabar ka za mu ji tsoro ko azabar Allah? To wanda yake ma da azabar kenan, balle kuma mai baki, wai shi da baki zai yi magana, wai don me za a ce a daina kashe mutane? An faɗa, kai ka fito mana ka ce wa 'yan Najeriya kana goyon bayan 'yan ta'adda su kashe su. Duk limamin da yake ganin ba mu yi daidai ba, ya hau mumbari ya ce yana goyon bayan 'yan ta'adda, yana so su ci nasara akan Najeriya. Mu kuma cewa muke yi kullum muna goyon bayan Najeriya, muna goyon bayan shugabancin Najeriya, amma ba ma so a kashe mu, kuma ba ma so a ce an kashe ɗan Najeriya a ƙarƙashin mulki. Daka muna ba wa duk wanda bai ji daɗi ba haƙuri na ya sanya zaman lafiya a zuciyarsa. Abin da ya sa baka jin daɗin wa'azin da muke yi, saboda baka sa zaman lafiya a zuciyarka ba ne. Kana neman tashin hankali. Bari in gaya muku, a wannan masallacin da muke magana, a satin da na yi wannan huɗubar, shugaban kwamitin wannan masallacin muna masa jaje, motarsa aka sanya wa wuta a Zamfara, da fetur ɗin ya ƙone da direbansa, yaransa mafi kusa.
Jikokinsa guda biyu suna hannun 'yan ta'adda. A yau maganan nan da nake, ban sani ba ko an karɓo su. Kaga ashe kenan wannan abu ba wai ƙarya muke yi baya faruwa ba, amma bambancinmu da wasu shine mu muna jin tausayi, domin Allah mai tausayi ne. Daka in kuna so a ji tausayin Najeriya, ku tausaya wa ƙananan mutane waɗanda suke cutuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka nuna mana daidai, ka ba mu ikon tsayawa akan daidai. Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah, shekarun nan da za su zo na zaɓe da za a shiga, Allah ka zaɓa wa 'yan Najeriya abin da zai zama alheri a gare su.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، في الجمعة الماضية لم أكن موجودا، سافرت إلى كادونا، وفي ذلك الوقت بعضنا يتساءل، حتى اضطر نائبي جزاه الله خيرا إلى أن يبين لكم الإمام موجود، لم يكن مصابا بأي أذى. وبعض الناس يتساءلون ماذا سيقول الإمام اليوم. أقول ما كنت أقوله من قبل. اليوم نبحث عن الرحمة في نيجيريا. إذا كان هناك شيء مفقود في نيجيريا الذي سبب القتل والنسب والغصب، فهو شيء واحد: عدم الرحمة. المفقود هو الرحمة، ونحن نبحث عن رحمة الله سبحانه وتعالى في نيجيريا، لكننا لا نجد رحمة الله سبحانه وتعالى إلا إذا اتصفنا بصفته الرحمة. هو الرحمن. انظروا، لا يرحم من لا يرحم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذه قاعدة: من لا يرحم لا يرحم.
وقد كثر الناس الذين لا يرحمون، لا يرحمون أحدا إلا أنفسهم. هذا هو الذي سبب القتل في نيجيريا. فلذلك نقول لا بد من أن نبين للحكومة ماذا يجري إذا كانت لم، لأن هناك منافقون حول الرئيس يقولون له كل شيء تمام. أي شيء تمام؟ يقتل الناس في نيجيريا وتقول كل شيء تمام، ليس في مشكلة، زمنك أفضل من... اترك هذا. لا بد من أن نقول له الحق. نسأل الله أن يعينه. اللهم أعن هذا العبد الذي جعلت نيجيريا في يده، ساعده. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يساعد العسكريين الذين يقومون بمواجهة هؤلاء الفساد الفساق. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين بوليس الذين يعملون والذين يعملون سرا، نسأل الله أن يعينهم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل انتقامه في الذين يعينون هؤلاء الفساد الفساق. نسألك سبحانك أن تعيننا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك آمالنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at mercy, because it is one of the things that are missing in our society that made us to be facing this calamity. Many people have no mercy in their minds. This is because they have lack peace of mind. And that is why you see they are killing people. And other people that have no mercy in their minds are those who are feeling that all things are okay. It is better now. No, we are saying that we must be merciful to the widows, to those orphans, to those victims of circumstances that are dying. As my able naib or assistant said, we are not against the government, but we are against what is happening to our people, and we must voice it out. We must voice it out. We must say that, yes, we are supporting the government. We are praying for you, Mr. President. But the best prayer for you is may Allah subhanahu wa ta'ala create a dichotomy between you and any hypocrite in your government that is telling you that everything is okay. It's not okay. That is what we said. Therefore, we are always telling people to be good citizens. We are happy now with the new development that the bandits in Zamfara are facing what they're supposed to be facing before. We are happy with the new development that the military is now showing the world that they have the capability of dealing with the bandits. We are now showing and affirming that we are behind our military. We are praying for their success. And we are behind And supporting any move to keep Nigeria free from bandits. Whoever is the bandit, we don't care. The government must show its power in crushing them in a nearest time. Therefore, we are urging you Nigerians to imbibe that attitude of mercy in your mind. Be merciful to others. The absence of mercy is what brought us to this situation. We are saying that the Almighty is merciful. In many verses, هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Allah is the most merciful. So if you want to receive mercy from Allah, be merciful to others. That is why, because we feel mercy to the widows, to the orphans, that is why we always voice against any failure. But Alhamdulillah, we have seen improvement, and we have seen that the security are now doing what they were doing before and more. That is what we demanded. May Allah subhanahu wa ta'ala help Nigeria. Qumu ila salatikum.